Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina ma kowa da kowa al'umma fatan alkhairi. Bayan haka, a takaicen takaitawa, abin da ya sa muka nemi zama da shi National Legal Advisor kuma muka samu muka zauna da shi, ba wani issue bane wanda ya wuce yaya za a ciyar da ita jam'iyyar APC din gaba, yaya za a yi mu at our own level, saboda kasantuwar mu ne zuciya duka ta ita tafiyar siyasai ta jihar. Sai muka yi tunanin cewa shi a matsayin shi na National Legal Advisor yana da rawar da zai taka dubu bisa dubu wurin ganin an yi putting ita jam'iyyar through, musamman muna fuskantar congress na ita wannan jam'iyya da kuma zaɓuɓɓukan da ke gabanmu. Shine na ga cewa ya dace in kira members ɗina. Kamar yadda ka gani, duka nan council leaders ne 34 na ƙananan hukumomin ta jihar Katsina 34. Muka zo muka zauna da shi domin mu tattauna yaya za a yi abubuwan da ke gabanmu a yi succeeding, yaya za a yi in an yi abin a yi nasara kuma ba tare da an samu wani ɗan tashin hayaniya ba. Wannan shine babban maƙasudin haɗuwar mu da shi, da congress ɗin da ke gabanmu da kuma shi kanshi general election ɗin. Kasantuwar mai girma Malam Dikko Umar Radda, irin yadda muka ga yana handling jihar perfectly, musamman abin da ya shahi ƙananan hukumomi da ƙauyukanmu da mazaɓunmu inda muka hito. To muna da guri, muna da mafarkin cewa muna so wannan al'amarin ya ci gaba a ta yin shi har illa masha Allah. So muka ga wace hanya ce mu a our level za mu iya taimakawa mu ga cewa na farko dai an yi congress ɗin ita jam'iyya an gama cikin natsuwa ba tare da wani samun ɓaraka ba ko wani abun nan. So muka cewa duka kansilolin mu 361 suna da babban rawa da za su taka. Kowane kansila a ward ɗin shi. Mun yi maganganu sosai da shi legal advisor cewa ga shawarin da za a bamu, ya ma bamu, mu ma ko mun sake ba da kansilolin 361 cewa kowane at his own level ga abin da zai yi ya tabbatar da cewa an yi wannan congress ɗin cikin natsuwa, cikin lumana, cikin haɗin kai, mun ƙara jawo al'umma sun shigo cikin wannan jam'iyya mai albarka. Abu na biyu, ita kanta wannan registration ɗin da za a yi, mun yi maganganu sosai na wannan voters card ɗin, ya za a yi mobilizing mutane, mai monitor nasu, mu kawo su, a samu dai aƙalla sensitization mai kyau wanda mu za mu gudanar da wannan sensitization ɗin don saboda mutane su fahimci abin, su ƙara ba abin goyon baya. Dama mun san suna goyon bayan abin, a ga an samu nasara. Last last, in an zo zaɓe wannan wanda muke fuskanta na 2027, mu ga cewa an yi cikin nasara kamar yadda mai girma gwamna ya samu gagarumin nasara a zaɓen da ya wuce na 2023. To muna son Allah da wannan ya linka, saboda wancan ma kun ga da yadda aka yi zaɓen da gagarumin rinjaye da gap mai zurfin gaske, wanda in ka zagaya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, kusan ina iya cewa ba inda aka yi zaɓe wanda aka yi kayan rabani da yaro irin wanda aka yi nan Katsina. To irin wannan kayan rabani da yaron ne muke so. Shi yasa kaga tun yanzu mun fara azama, mun fara motivating duka kansilolin mu 361 cewa ga hanyar da ya kamata a bi. Tun yanzu ya kamata mu shirya, mu tight our belt, mu ga cewa waccan nasarar mun yi sustaining nata ko kuma mun yi abin da ya yi abin da aka yi can baya. Wannan shine makasudin haɗuwan mu da shi, mu ga cewa an yi wa'annan al'amura cikin natsuwa, cikin lumana, kuma an yi nasara. Kasantuwa ka sani cewa akwai ta farfaganda ta wasu 'yan ADC can da waye da waye. To duk wannan abin zai ƙara sa, dama mun san insha Allahu muna da nasara, to mu ƙara samun nasara. An ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Domin Allah, wannan a taƙaice shine dalilin haɗuwan mu da shi mai girma legal advisor, national legal na ita wannan jam'iyya tamu. Muka tattauna wannan issues din da wasu undisclosed abubuwa ma wanda wannan sai an je field din insha Allah. Takaicen takaita kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Muna addu'a ga mai girma Malam Dikko Umar Radda, Ubangiji Allah ya maido mu shi lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai hazaƙa da hikima da basira ta yadda zai ƙara jagoranta ita wannan jihar ta ƙara kai ga gacin da ake so a kai. Wassalamu alaikum.